Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, in kun biye ma wani yanki na Ahlul kitabi, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, da su me da ku kafirai bayan kun yi imani. Allah ce in kuna biye musu, to yanzu duk abin da sunansa wayewa na kafirai ne, duk abin da ba nasu ba baka waye ba. Haka ne. Saboda ka je ka yi karatu, in bokon ka sha ta kamar yadda ake shan nonon uwa, in baka siffantuwa da sifofinsu da wannan ɗabi'unsu a gunsu baka waye ba. Haka ne. A to yanzu ba ga aramma ba, ya je ya yi kwasa-kwasan, ya yi kaza a kiwon lafiya, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. In bayi wannan iskancin ba wayayye ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan kuma bai gama sakandare ba, inda ya shiga wannan iskancin to wayayye ne. Haka ne. Allah ya ce in kun biye musu da su mai da ku arna. A suratul Baqara Allah ya ce wala yazaluna yukatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun mai da ku ga barin addinin ku in sun samu dama. Ba za su daina ba, ba za su bari ba, suna yaƙar ku. Allah ya ce hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun ga sun raba ku da addinin ku matuƙar sun samu dama. Ba wai a baya suka yi ba, Allah ce ba da su gushe ba, suna yaƙar ku har sai sun ga sun raba ku da addinin ku. Allah sai ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, Allah ya ce a cikin ku duk wanda ya ridda ya bar addininsa, fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri. Wanda ya shiga ƙungiyoyin tsafe-tsafe ya bar musulunci ko bai bari? Ya bari. Harkan tsafe-tsafe da sihiri da ridda ne, harkoki ne na kafirci. To shi dai suna ne na musulmi, zai amsa sunan, zai amsa sunan, amma da aƙidarsa da imaninsa duka an cire, an bar gangan jiki. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamutu wa huwa kafirun, Allah ya ce duk wanda ya ridda ga barin addininsa ya mutu yana kafiri, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ya ce to sun zama yan wuta madawwama a cikin wuta. Saboda haka mu guji kafirci, mu guji shirka da Allah, mu guji tarayya ma Allah domin gudun komawa ruwa.